Wane ne ya kafa ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna? Menene ya janyo rikici da saɓani har ta kai ga sun rabu gida biyu a tsakaninsu? Dr. Ibrahim Jalo Jalingo ya yi wani rubutu a shafinsa na Facebook da ya ja hankalin al'umma, wanda yake iƙirarin cewa dama dai tun asali waɗannan ƙungiyoyi guda biyu ne mabambanta masu suna iri ɗaya. Ga dai abin da Dr. Ibrahim Jalo Jalingon ya wallafa a shafinsa na Facebook, wanda kuma daga bisani za mu sanya muku muryar marigayi Ismaila Idris, wanda ake ikirarin cewa shi ne shugaban wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na farko, domin jin wa ya kafa wannan ƙungiya kuma wane ne shugabanta daga bakinsa. Ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna dai ƙungiyoyi ne guda biyu, kuma kowacce tana zaman kanta ne tare da tsarinta. Ita dai Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna an kafa ta ne a ranar 12 ga watan 3 1978, kuma gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi mata rijista. Aka kuma ba ta satifiket a ranar 11 ga watan 12 1985. Shi kuma wannan satifiket da aka bada, tun da aka bada shi yana nan ne a gurin shugaban ƙungiyar Izalan na ƙasa baki ɗaya, wato Alhaji Musa Muhammad Mai Gwandu, har lokacin da Allah ya masa rasuwa. Sannan bayan mutuwarsa ta koma hannun wanda ya gaje shi a yanzu, wato Dr. Abdullahi Balalau. Ita kuwa Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wacce Sheikh Ismaila Idris ya kafa, shi Sheikh Ismaila Idris ɗin ya kafa ta ne a shekarar 1991, bayan da Majalisar Zartarwa ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da rijista da satifiket daga gwamnatin tarayyar Najeriya, ta sauke shi daga muƙamin shugabancin majalisar masu wa'azi na ƙungiyar a ranar 26 ga watan 8 na shekarar 1991, ta kuma naɗa Sheikh Muhammad Rabi'u Daura a kan muƙaminsa. Ni dai a iya sani na, har yau ɗin nan wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna wacce Sheikh Ismaila Idris ɗin ya kafa ba ta da rijista da satifiket da gwamnatin Najeriya. Amma kuma wasu sun ce ita ma an yi mata rijista da wannan suna. Cewar Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin asalin wane ne ya kafa ƙungiyar Izala daga bakin shi kanshi marigayi Ismaila Idris a cikin wannan sautin murya da za mu saka muku.
Kanar Alhassan sai ya zo yana nema na, aka ce yana wancan mota. Sai ya zo da wani tape ƙarami, ya ce intelligence sun zo da shi. Sai ya buɗe, sai na ji suna cewa, "Three people must be assassinated." Ya ce, "Kaji?" Ya ce, "To zauna wajen." To shi kenan, ƙarshe dai aka watse, ba a yi komai ba. To ni ɗin nan da muka tafi Jos, sai na ce ma Kanar Alhassan, "Wace shawara za ka bani akan wannan abin? Kaga a yi taro za a kashe malam, a yi taro za a kashe malam, babu wani isasshen security." Wato ina so in ce dogon police ɗin nan da na gani, ashe shine Gimba Umar. Farko in san Gimba Umar kenan. Sai na ce masa ina son ya bani shawara final. Don waɗannan abubuwa da nake son gaya maku abubuwa ne wanda ba ku taɓa jinsa ba. Ku dai kuna ganin ƙungiyar Izala tana tafiya kawai. Eh, wanda ke kwamishinan 'yan sanda a Maiduguri. To sai Kanar Alhassan ya ce, "To bari mu kira waɗannan intelligence namu." Sai ya sake kiran intelligence ɗin, sai muka zauna. Ya ce, eh, arna ne, arna ne, amma su ai iyaka security suka san yadda za a yi protection na mutum, iyaka abin da suka karanta kenan. Sai suka ce masa, sa sun gano akwai wata ƙungiya, ita ne take mobilization, tana ƙoƙarin kashe shi ɗin nan. Sai suka ce babu abin da zai hana kuma su kashe shi. Kaga arna ne, shi yasa don sun gano tactics ɗin, akwai wata ƙungiya da take mobilization. Sai ya ce, "To shine wace shawara za ku ba mu a kayi?" Sai ya ce to su abin da suke gani, in dai ana so a yi protection malam, to lallai mu ma mu yi wani ƙungiya. Kungiyan nan da za mu yi ta, ita ta zamo tana challenging wannan ƙungiya da take mobilization na kashe malam.
Ya ce to, sai suka ce to a nan kungiyan za ta waiwayo, sai ta bar malam ta yi ta faɗa da ku. Ya ce amma in ba haka kuka yi ba, kuka bar malam kawai kuna zuwa kuna jin wa'azi, sai sun kashe shi. To shi kenan. Sai Kanar Hassan ya ce masa, to mun gode, ku je abin ku. Sai zamo ni da shi kawai mu biyu. Sai ya yi dariya ya ce, kaji arna sun ce wai yadda duk aka yi sai an kashe shi. Ka na ce to ba gwargwadon ilimin su kenan ba. Mu mun sani ba mai mutuwa sai wanda Allah ya kashe shi. Sai na ce to amma ya akwai protection. Na ce ko ka sani Muawiya shi ya fara sa dogarai da masu da kariya? Ya ce eh, haka ne. Na ce to abin nan da suka faɗi, me kashe a kai? Ya ce to waye zai tashi ya yi shi a tsakanin mu a yanzu? Kai soja ne, ni soja ne. Ya ce a kai in ka bani izini zan iya, don kai ne abin kariya na. In dai ka bani izini zan iya. Ya ce to shikenan, na baka izini ka kafa wannan ƙungiya din don mu yi challenging waɗancan. Na ce to shine da na yi wa'azi, na yi kiran sojoji da civilian duka, sai na masu wayo, na ce masu to kun gani soja ne, kullum ni kuke sauraron wa'azina. Wata rana in an yi transfer ɗina, to wa'azin ya mutu kenan. Me kuka gani mu mai da shi organization? Wasu suka ce eh, a maida, wasu suka ƙi. Sai na ce to tun da ni na gano waɗanda suka ce a yi ɗin nan su ne majority, to za a yi launching, za a tara mutane, a sanar da duniya muna da wata ƙungiya wanda take wa'azi, tana challenging wata ƙungiya da take fada da Abubakar Mahmud Gumi. To bayan haka sojan suka tafi, sai na zauna da ni da civilian kadai, kuma civilian din wasu zaɓe ko, sai na nuna masu ga abin da yake faruwa, wanda abu ne unavoidable, dole mu yi shi. Sai suka ce sun yarda. To shikenan, wannan shi yasa sai na ce to a yanzu ba zan fito ni ne shugaban kungiyan ba, duk ni soja ne, za su yi ƙoƙarin destroying kungiyan. Sai na nemi wani ana kiransa Alhaji Salihu Ahmad Kaura Namoda. Na ce ka zamo kai ne acting ɗina. Ya ce ya yarda. To daga nan muka fara operation, muna zuwa wa'azi, ba buɗe ƙungiya ba tukun fa. To da aka zo muna cikin wannan operation, sai ya sami rashin lafiya. Rashin lafiyan nan kuma bai sami warkewa ba. Allah ya ji kansa. A lokacin muna tafiya ba wata damuwa. Sai ranar muka sake taruwa, sai suka ce to gashi Alhaji Salihu bai nan, yaya za mu yi? Sai na ce akwai wani tsoho yana yawan zuwa wajenmu, ban sani ba ko akwai alheri a zuciyansa. Aka ce wane ne? Na ce Mai Gandu. Mutane da yawa, wannan ya zo a kunne na, malam kada ka yadda, mutumin banza ne, wannan ma yanzu. Sai na ce wa ya sani ko ya gyaru, tunda an da muke wa'azi duk zai zo. To shikenan, sai mutane kowa ya sake da na san ce wa ya sani. Lokacin da muka zaɓe shi ba wani bayi nan kai nake nufi. Sai na ce to shikenan, shi ya zama acting dina. A lokacin da duk ni na bar soja, to zan zo in yi shugabanci wannan ƙungiya. To bayan haka nan sai muka zaɓi mataimakansa. Don abin da ya sa muka zaɓi mataimakansa, don an riga an tsoratar da ni da halayensa, an ce ba mai addini ba ne. To sai muka ce to shikenan, ga Alhaji na Alhaji, ga Makama Gadau da masu, don Makama na san shi tun farkon wa'azi, tun ina bariki ya zo ya same ni, muka yi ta maganan addini da shi. To kuma ko da yaushe yana tare da mu. Wannan shi yasa a lokacin na ce to ya zamo mataimaki ga Alhaji na Alhaji. Lokacin da wancan ya lalace, ka gani abin nan, Allah ya bai musulmi basira. A farko ban sami basiran cewa kada a sa shi, gashi an bani shawara da yawa kada a sa shi din, amma sai Allah bani basira in sa wasu gefe da gefe. To wannan shine a ranan sai na zo da ni da Kanar Alhassan, na ce to tun da ka bani izini in buɗe ƙungiya, to za mu yi launching.
Wannan ƙungiya za mu kira ta Jama'atu Izalatul Biɗa. Ya ce shi kenan, ya yarda, sai ya rubuta. Duk wani wa'azin da zan je in fita in je, akwai shi a fayil nasa yanzu haka. Sai ya rubuta ya aje fayil ɗin. Sai ya rubuta na fita da izininsa kaza kaza kaza. Wani tafiyan da shi muke zuwa wa'azin, shi Kanar Alhassan ɗin. To a lokacin shi Kanar Alhassan, in zan tafi wa'azi ga yadda yake yi, sai ya shirya sojoji a cikin farin kaya. Ya ce to a inda duk na zauna kada su bari wani kusa ya tsallaka su ya zo kusa da ni. To amma ba a sani ba, ba a san sojoji ba ne. To ƙarshe har ya kai yana ba mu mota nan gwamnati na soja mai green fenti ɗin nan. Kaga abin yayi nisa. Ƙarshe sai aka yi karan mu wajen GOC. Muna zuwa muna wa'azi, muna razanan civilian, muna nuna masu in sun ƙi za a harbe su. Shikenan aka ce aka kamo ni a soja. Na ce masa gashi an ce an shirya wani kwairi a bariki ana nema na. Yace je ka, kada ka damu, ba abin da za su maka. Na ce me yasa? Yace ka ta zuwa da uniform ne? Duk wanda suka zo ba su je da uniform ba, ka je ka ji me za a faɗi. Ko da na je shikenan sai aka ce in je in sa uniform. Na ce a mu ka'idan mu ba mu sa uniform sai akwai emergency, don ba mu sami directive daga principal imam ba. To shine principal imam din. Sai aka ce to shikenan. Sai aka fara kira, aka sa wani soja ɗaya na leading ɗina haka. In ana shari'a sai a sa soja ɗaya a gabanka. A mun iske kana zuwa kana tada hankalin civilian akan kai soja ne, in sun ƙi za a masu horo, wasu ma ko a harbe su. Me kashe akan batun? Nace da soja suka ce. Nace ai ranka dai wannan sabuwar magana. Ko da iya gaya mani sojan wani irin rank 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 suke da shi, ko ni ko da wani rank na tafi da shi. To a ce mushrikai sun sayi wani ana kiransa Mejo Cikumbi, shi aka ba shi kuɗi. Sai aka ce Mejo Cikumbi ya tashi ya bayani. Ya ce no, ba wanda ya je da uniform. Ya ce to ai su ma civilian ne, kuma civilian abokan addinin su ne. To daga nan shikenan sai aka ce case dismiss. To shi Alhassan dama shi ma ya san za a yi hakan nan, ya zama bai ma abin nan damu ba. To kaga a nan muka ci gaba da wa'azin a yadda da muke, haka muke wa'azin. Har lokaci ya kawo shi Mai Gandu gaba ɗaya Allah ya ji matsoraci, bai zuwa wajen wa'azin. Gaba ɗaya bai zuwa, har akwai lokacin da abin nan da ta yi zafi gaba ɗaya bai zuwa, tsoro. To lokacin da muka ce za mu buɗe wannan ƙungiya, sai na faɗa ma shi kanar ɗin za mu buɗe, ga sunan ƙungiya, za mu sanar. Sai ce shi kenan. To a lokacin da muka shirya za mu buɗe wannan ƙungiya, sai na je na sami malam a Kaduna. Na ce malam, ina son zan buɗe wata ƙungiya. Gaskiya ban gaya masa abin da ya sa za mu buɗe ta ba. Mu kawai muka san me yasa za mu buɗe. Sai na ce muna son wa'azinmu din ya yi ƙarfi. Sai ya ce mani shi baya son rabe-rabe. Ga Jama'atu Nasrul Islam, a kuma ce za a buɗe wata. Na ce a malam, Jama'atu Nasrul Islam bata gamsar da mu ba. Ni abin da nake so shine kai ka zama uban wannan ƙungiya. Ya ce mani shi ba zai zama uban kungiyan ba, sai dai mu nemi sarki na gargajiya ya zama uban ƙungiya. Amma duk sarkin da na ga ya dace shi zai rubuta masa takarda. Na ce to wani ne, wani sarkin ne malam kaga ya dace? Abubakar Gumi ya ce a'a, ku da kuke masu ƙungiya ku za ku zaɓa. Na ce to ni zan zaɓa a gaban ka yanzu. Ina son Sarkin Bauchi ya zama shine uban ƙungiya. Ya ce eh, to ka nuna kabilanci kenan, don kai mutumin Bauchi ne. Eh, na ce a malam, ba na nuna kabilanci ba, na san Sarkin Bauchi ya san ni, wannan shi yasa kaga wanda duk ka faɗi zai ce in je Ya ganni tukun ko ya mani interview. Amma Sarkin Bauchi ya san ni, kusan zuwa na ma makaranta da sa hannunsa na tafi. Ya ce to shikenan. Sai malam ya rubuta masa takarda. An yi kusa za mu buɗe, bai ba da malam amsa ba. Mu kuma mun yi kusa mu buɗe, sai ya rubuta ma malam shi ba zai zama shugaban uban ƙungiya ba. To sai malam ya ce to gashi Sarkin Bauchi yake waye kuma na sai a ba mu canza a ranar da muka ajiye malam. In kana ganin kana iya turo wani, tunda kai ba za ka yadda ba. Ya ce to shikenan. Muka zo muka buɗe ƙungiya, malam ya aiko mutum biyu, Lawal Abubakar da Ibrahim Arab. To su ne suka zo a madadin malam. To a nan ina tambayan ku, waye ne uban ƙungiya? Ba suna cewa uban ƙungiya ba, wa ashi? To, ni ba uban ƙungiya ba ne, ni founder ne, ni ne na kagota. To amma a cikin abin da malam ya mana, Lawal Abubakar ya zo da karashin suna. Shine ya ce akwai littafi na Shehu Usman ana kiransa Ihya Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Yace to yana gani wannan sunan muke son mu kwaikwaya. To tunda yake haka ne, tunda mun ambaci wannan Jama'atu Izalatul Biɗa, to mu ce wa Iqamatis Sunna. Muka ce eh, mun yadda. To wannan abin da malam ya taimaka mana kenan. Kuma har yanzu da yawa mutane waɗanda yake ba su san secret na wannan kungiyan ba, duk gaba ɗaya ihu suke, ban san yadda kungiyan ta faru ba. Bayan ƙungiya ta fara tafiya, sai aka ce to yanzu dai ƙungiya tana buƙatar ta sami rijista. To shi Makama shine na same shi, na ce ranka daɗe, ƙungiya tana son ta sami rijista, an ce bamu da mallaka, ba za mu iya mallakan kowane yankin ƙasa ba don bamu da rijista, kuma in an kai mu kara ba za a saurare mu ba don gwamnati ba ta san mu ba. Ya ce to shikenan, shi zai nemi rijista din. Makamashi ya rubuta application na neman rijista din da sunan wani lauya nasa wanda ake kira PP Suleiman Jahun. Na manta date ɗin, da na gaya maku date ɗin inda za a saurare ni zan iya faɗa wani lokaci da Concord, in gaya maku Concord na kaza da shauran jaridu da aka yi publishing. Kuma lokacin da aka yi wannan, a ko da yaushe Makama shi ke zuwa binciken wannan rijista. Makama ya je Lagos ya fi 33, ya je ya sake, ya je ya sake, ya fi 33. To a ƙarshe sai Allah ya kawo Sa'idu Barda, gwamnan Katsina wanda ya murabus ko na da. To sai ya zo ya zauna, shi ne perm sec a wannan wurin. Shagaya kuma shi ne minista. To shi tun da ya ga waɗannan application namu, mutane masu kin wannan rijista sun fi duba bai. Sai ce to shi kuwa sai ya yi ƙoƙari ya ga ya tabbatar da wannan rijista din. Sai kuma ya tabbatar da rijista din. Ran da ya gama rijista, sai aka man telefon in je ana nema na a Lagos. Wato na rage magana, kamin a bamu rijista sai da haka hada ni da malamai daban-daban suka yi interview da ni. Hassan Gwarzo yana ɗaya daga cikin wanda ya yi interview da ni. Aka tambaye shi, ya ce a abubuwan da muke yi akwai ilimi a ciki. Kuma har yanzu Allah jika Haliru Bindi yana ɗaya daga cikin wanda gwamnati ta sa ya yi interview da ni. Amma ɗayansu yana da rai, shine Shehu Lemo, Shehu Ahmad Lemo. A lokacin da muka fara, ya fara tambayoyi, ina ba shi amsa, sai ya tambayi hukuma, yanzu akan wannan kuka neme ni in tambayi wannan bawan Allah? Aka ce eh. Ya ce to I am okay, na gamsu da duk abin da yake yi ko abin da yake faɗi. Ƙungiyar Izala ba ta wa'azi bisa jahilci, kuma addini ne ta sa a gaba. Ya ce shi kam ya gama nasa kenan, a sallame shi. To shine bayan an sallame shi ya tafi, to sai aka ɗau taro a Abin nan Yankari, za a ba da report ɗin abin da aka samu a wajen Izala. To shi ne muka je a ranar kuma shi Shehu Lemon ya sake maimaita cewa in akwai wani abu da ake tsoro a wajenmu ko na saɓawa ma addini, ya ce to babu shi. To sai wani ya tashi zai matsa masa a wajen, Bashiru Sambo. Sai ya ce ma Bashiru Sambo, ai ba za ka ba ka sa ni in faɗi abin da ba haka yake ba. In ɗarika ne, baka fi ni ɗarika ba. Wannan abin da sun kai a wajen kenan ko muna zaune. To wannan shi Shehu Lemo ya ce in dai ana nufin basu wannan rijista, to a basu, amma in ba a nufin basu, shi ba zai sa gwamnati ta bamu dole ba. To shine aka zo aka bamu. Lokacin da aka neme ni na je, shi Sa'idu Barda yana mani bayanin gashi an sami rijista, shi ne ma ya biya kuɗin abin da ya kamata a biya. To ana cikin haka sai Makama shigo, kamar yadda ya saba na bincike, sai ya shigo. A ba mu shirya za mu haɗu a wajen ba ko kaɗan wallahi. Sai na ce masa, to ga wanda ya application, wanda shine uban rijista din ya shigo. Ya ce shigo. Makama aka masa bayani, gashi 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 gashi. Na yi murna ƙwarai. A bashi buta ya alwala ya nafila. Aka bashi buta ya yi alwala ya nafila raka'a biyu. Da muka fita kuma sai Makama ya ce to in riƙe rijista. Ya na ce a Makama bai dace ni in riƙe rijista ba, kai ka dace ka riƙe rijista, za ka iya ajiye ta ajiyan da ya kamata. Ya ce man to. Daga ƙarshe abin nan a mu yi kara kara, ya ce eh mu bai Mai Gandu ya ajiye. Ya ce to in ka ce a bashi, ni ba ni da wani batu, amma Mai Gandu bai san hawa bare sauka akan rijista ba. To sai muka ɗauki seal ɗin, Makama ya ɗauka ba muka ɗauka ba, Makama ya ɗauki seal ɗin da rijista ɗin duk sai mika ma Mai Gandu, ya ce gashi an samu. To wannan sai muka ji kawai ana ta ce ai yanzu su adda ƙungiya, a rijista na hannunsu, kaza kaza. To don haka duk abubuwan da ake faɗi bai bani mamaki ne. Don menene? Don na sani mutane ba su san me ake ciki ba. Mutum ne aka kira shi da ayan Alkur'ani, aka zo aka masa kamfen, ya yadda ya bar Alkur'ani din. Don haka ɗan adam abin tsoro ne. To don haka ne a nan ina so ne in ba da amsan wanda ya tambaya waye founder na abin nan ƙungiyar Izala. Don da yawa akwai, na taba tuna wani ya rubuta wani abu a jarida, ya ce Abubakar Gumi shi ya kafa ƙungiyar Izala. To sai wani ya rubuto daga Lagos shi kuma amsa, ya ce kai ba dan Izala ba ne don baka sani ba. Da ka sani da ka san wanda ya kafa ƙungiyar Izala shine Ismaila Idris. To sai gashi littafin malam ya fito yana nuna ma mutum ko kuru-kuru gaskiya. Abinda malam ya ce a cikin Where I Stand, ya ce farkon kafa ƙungiyar Izala, a ko da yake ya kawo wanda yake bai shigo ba, amma ya ce Bala Siraji ya zo ya same shi, ya ce malam ya kamata mu kafa ƙungiya. Ya ce a ba wata ƙungiya da za mu kafa kuma. Wanda ya kafa ƙungiya Izala Ismaila Idris, ka je ka same shi a Kaduna, Jos. In ka same shi ku haɗa kai. To ya rubuta wannan a wajen Where I Stand, kuma ya kuma rubuta cewa na yi ƙoƙari in jawo shi ya shiga ƙungiyar Izala, to sai ya ƙi. Don haka ne shi ba ɗan Izala ba ne. To wannan ina jin shi ne ma'anan wannan littafin sa Where I Stand, wato a inda ni na tsaya, sunan littafin kenan. To waɗannan abubuwa duka ni tuntuni na sani a yadda abubuwan duk ke tafiya da tafiyanmu da malam duka, amma ai kuskure ne a lokacin in ce malam bai tare da mu.
To masu saurare, wannan dai shine cikakken tarihin yadda aka kafa wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a Najeriya daga bakin marigayi Sheikh Ismaila Idris.
Kun dai ji yadda ya bayyana cewa shi ne asalin wanda ya kafa wannan ƙungiya. Malam Abdullahi Mai Gwandu da Dr. Jalo Jalingo ya yi iƙirarin cewa shi ma shi ne shugaban ƙungiyar Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a ɗaya ɓangaren, wanda Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau, shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kaduna, ya gaje shi. Shi ma dai kun ji yadda aka yi har ya samu shiga cikin wannan ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Sai mu ce Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya datar da mu gaskiya, ya kuma haɗa kawunan al'ummar musulmin baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.